سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، واتقوا الله عز وجل، فإن التقوى خير زاد ليوم المعاد. حديثنا في هذه الجمعة وفي جمعة المقبلة عن الرذائل الاجتماعية، وموضوع خطبتنا اليوم هو الحسد وآثاره على الأفراد والمجتمع، وهو من أخطر الأمراض القلوب وأشد تدميرا للمجتمعات وأقبحها أثرا على الدين والدنيا. الحسد خلق مذموم وداء مهين، بدأ به إبليس حين حسد آدم عليه السلام، فأبى واستكبر، فكان الحسد أول معصية في السماء وأول ذنب في الأرض. وقد حذر الله تعالى من شر الحاسد فقال: ومن شر حاسد إذا حسد. وقال صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تباغضوا وكونوا عباد الله إخوانا. وقال صلى الله عليه وسلم: الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. الحسد أيها الإخوة يفسد على الحاسد قلبه، فلا يرى نعمة لنفسه ولا لغيره، ويفسد العلاقات ويزرع العداوات والبغضاء، وقد يدفع صاحبه إلى الظلم والاعتداء. ومما يعالج الحسد أيها الإخوة تقوى الله عز وجل ومراقبته في السر والعلن، الرضا بالقضاء والقدر. ثالثا الاستعاذة بالله وقراءة المعوذتان، ثم الإحسان إلى الناس وكظم الغيظ، ثم تذكر أن الحسد أصل شرور كثيرة، وأنه وبال على صاحبه. طهروا قلوبكم من هذا الداء أيها الإخوة، والقلب إذا طهر من الحسد امتلأ نورا وسكينة ومحبة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Ya ku ‘yan uwa musulmi, Ina muku wasiya ne kaina da mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala cikin lamarin mu baki ɗai. A wannan ita ce wasiyar Allah subhanahu wa ta'ala ga mutan farko da kuma mutan ƙarshe. Sa'annan wannan shine guzuri da zai wassala mutum zuwa gobe kiyama. A khutubar mu na yau ta shafi ɗaya daga cikin cututtuka na zuci da ke halakar da mutane, da ke katse mutum da mahalicinsa. Wannan ita ce hasara. Hakika hasara, ya ku ƴan musulmi, na ɗaya daga cikin cututtuka na zuci, bal hasada na ɗaya daga cikin cututtuka masu illata al'umma da zuciyar musulmi. Yana ɗaya daga cikin munanan ɗabi'u da Alƙur'ani ya zaga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tofin alatsi ne, wanda Iblis shi ne farko wanda ya yi hasara, ya yi wa babanmu Annabi Adam hasara a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da ya duka yawa Annabi Adam sujuda. Da kenan ya ku ‘yan wa musulmi, hasada ita ce laifi babba da aka farawa Allah subhanahu wa ta'ala a can sama. Sa'annan hasada ita ce laifi babba wanda aka farawa Allah a nan doron duniya, lokacin da ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam ya yi wa ɗan uwan shi hasada, ya kuma kashe shi a ta dalilin wannan hasada da yawa ɗan uwan shi. Idan muna karanta Alƙur'ani za mu tarar cikin ƙisar Annabi Yusuf alaihi salam yadda ‘yan uwarsa suka mai hasada, suka nemi halaka shi. Wannan gabaki ɗaya kun ‘yan uwa musulmi yana mana ishara zuwa ga munin hasada a rayuwa. Hakika hasada na haifar da gaba, yana haifar da ƙyashi, yana haifar da ƙiyayya. Hasada na sa mutum ya zan bai da ƙana'a ko wadatar zuci. Hakika hasada na cinye kyawawan ayyukan bayi, yana haifar da bala'i, rashin jituwa, saɓani tsakanin mata da miji, tsakanin maƙoci da maƙoci, tsakanin abokanai. Hasada na rura wutan gaba tsakanin ƙabila da ƙabila, tsakanin al'umma da al'umma. Hasada na tafiyar da haɗin kai da ke tsakanin musulmi. Hasada na sa mutum ya ɗau fansa akan ɗan uwan shi musulmi, ya yi ƙoƙari, ya yi yunƙuri, ya kawar da shi daga doron ƙasa. Wannan kaɗan ne daga cikin sharri na hasada. Hasada na shafe albarka a rayuwar mai yanta, yana tafiyar masa da jin daɗi a rayuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe mu game da sharrin hasada, kamar da Alƙur'ani ya ce wa min sharri hasidin idza hasada. Mutum ya nemi sharrin mahasadi a lokacin da ya yi hasada. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisan sake cewa kar ku wa juna hasada. A wani hadisi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa hakika imani da hasada ba su haɗuwa a zuciyar musulmi. A wani hadisi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya kira hasada da haliqa, ma'ana mai aske kyawawan ayyukan bayi. Ya ku ‘yan uwa musulmi, hasada shine mutum ya yi burin ni'ima da Allah ya wa ɗan uwan shi, wannan ni'ima ina ma ni'imar nan ta gushe, ko ni'imar nan ta dawo gare shi, ko ɗan uwan shi musulmi ya rasa wannan ni'ima, ko da shi zai rasa wannan ni'ima. Wannan ita ce hasada. Babu abin da zai taimake ka ɗan uwa musulmi daga wannan cuta ta zuci face tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ka zanta kullum kana cikin samun tsoron Allah, takawa na mahalicinka subhanahu wa ta'ala. Sa'annan ka zanto ka wadatu daga duk abin da ke hannunka. Gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga ni'imomi da ya ma, kuma san cewa da dama suna buƙatar ina ma ni'imomi da Allah ya baka, ina ma Allah ya ba su. Wannan zai taimaka ma ya dishe hasara da ke cikin zuciyarka, da kuma yadda da duk abin da Allah ya kaddara ma, ya kasama ma na rayuwa. Yin imani da kaddara cewa babu duk abin da ya same ka, abin da ka samu na ni'imomi duk daga Allah ne. Wato abin da Allah bai kaddara ma ba, ba za ka samu wannan abu ba. Sa'annan kullum ka san cewa ko ka dinga tuna cewa wannan rayuwa ta duniya rayuwa ce za'ila mai gushewa. Duk abin da Allah ya maka na ni'ima ko duk abin da Allah ya wa waninka na ni'ima, to ko ba daɗe ko da jima wannan ni'imar za ta gushe. An ba ta gushe ba, kai za ka bar gidan duniya baki ɗai ka goma zuwa ga mahaliccinka. Sannan ya koyi yan musulmi, daga cikin wasa'il ko hanyoyi na yin ilaji daga ciwo ko cutar hasara, watan kullum ya nemi kariya ko ya nemi tsare daga Allah subhanahu ta'ala, Allah ya kare shi daga wannan ciwo ta hasada. Watan idan ya karanta kula wa zai falaki da nasi da kul huwallahu, ya kuma faɗi alkhairin ɗan uwan shi musulmi ko da yaushe. Faɗin alkhairin ɗan uwa musulmi to zai kare ka daga wannan ciwo na hasara, musamman wanda kake jin ƙaiƙayi ko kake ganin rashin alkhairansa a rayuwarka. To sanan ka roƙi Allah subhanahu wataala ya kare ka ko da yaushe daga wannan ciwo na hasada. Da kuma dinga tuna cewa hakika hasada na ɗaya da cikin manyan laifuffuka ko zunubai da ke tafiyar da kyawawan ayyukan bayi. Wannan zai taimaka ma gaya gon kawar da wannan cuta daga cikin zuciyarka. Ya ku ƴan uwa musulmi, mu tsarkake zukatanmu daga wannan ciwo na hasada, domin mu zan bayan Allah waɗanda rayuwarsu ke cike da sa'ada. Amma duk wanda ya ɗora kansa wannan ciwo ko cuta ta hasada, to za ka tarda shi bai da walwala a rayuwarsa, za ka tarda shi kullum fatarsa ni'imomi da Allah ya wa ɗan uwan shi ya gushe, kuma ba shi a Allah ba, nema da Allah ya wa ɗan uwa musulmi, Allah ya san hikima da ke tattare da haka. Da kenan duk wata ƙoƙari ko yunƙuri da yake yi, to wannan yunƙuri zai zama wasila ko sila zuwa ga halakarsa. Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu daga wannan ciwo na hasara, ya tsarkake zukatanmu, ya natsar da imani cikin zukatanmu, ya hana mu lalacewa, ya taimake mu, ya agaje mu duniyar mu da lahirar mu baki ɗaya. Amin thumma amin. Brothers in Islam, I urge you just as I urge myself to fear Allah subhanahu wa ta'ala, for the fear Allah subhanahu wa ta'ala is the best provision for Yawm al-Akhirah or for the next world. Today is 21st November 2025, equivalent to Islamic calendar, 30th Rabi' al-Ula, 14, Jumada al-Ula, 1446, and our khutbah for the day and for the upcoming Jumu'ah will focus on Al-Radha'il al-Ijtima'iyya, social vices. And today's topic, inshallah, will center on Al-Hasad or Envy. And this is our khutbah number 168. Brothers in Islam, envy is one of the most dangerous diseases of qalb or diseases of the heart. It is the most destructive to societies, and hasad is the most harmful to our dunya and our akhirah. It is a blameworthy trait or khalq and a humiliating illness. Al-Hasad, as we all know, began with Iblis, la'natullahi alayhi, when he envied Adam alayhi salam, as a result of which he arrogantly disobeyed Allah subhanahu wa ta'ala when asked to prostrate to Adam alayhi salam. Of course, Hasad was the first sin committed on the earth, and it was the first sin committed in the heaven. We all know what happened between the children of Adam alayhi salam when one of them killed his brother. So Hasad is the first crime ever in which blood was spilled. And we all know what happened between Prophet Yusuf alayhi salam and his brothers when they envied him. They made several attempts to kill him. Brothers in Islam, envy fills the heart with bitterness, resentment, and hatred, or shahana. It prevents the heart from experiencing peace and qana'ah or contentment. Rasul sallallahu alayhi wasallam in a hadith told us that hasad or envy consumes righteousness. The envier lives in distress, anguish, and anxiety because he never gets satisfied. Hasad or envy, brothers in Islam, create tension between friends, siblings, spouses, neighbors, and colleagues. Indeed, envy spreads hatred and hostility. The envier always wants to harm the envied person. Al-Hasad or envy weakens society or unity, it declines trust, and it equally represses or replaces mutual support with a shahana or jealousy. It causes da'af al-iman, or it weakens one's faith, because the doer becomes displeased with Allah's destiny or qadar and wisdom. The envier lies a lot, he sabotages and harms the envied person. It deprives one of the rewards, and envy equally removes barakah from your life. The person who envies wastes a lot of energy monitoring others instead of focusing on what benefits him. That's why in the Quran, the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala warned against the evil of envy, saying, وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ, and from the evil of the person who envies when he envies. The Noble Messenger sallallahu alayhi wasallam in hadith, he said, Allah tahasadu, do not envy one another, وَلَا تَبَغَضُوا, and do not hate one another. He said that be servant of Allah as brothers. In another narration, he said that Al-Hasad, Iman and Hasad do not coexist in the heart of a believer. In another narration, the Noble Messenger sallallahu alaihi wasallam refers to it as haliqa or shaver of good deeds. Any good deed performed, so long as you have that bad trait in you, it shaves it. It deprives you of it or the reward of righteous deed that you have done. Envy, brothers in Islam, is when you feel distressed as the ni'mah given to another person, or you wish that he loses the ni'mah or the ni'mah be given to you. Hasad is when you compare yourself to others in a way that leads to hatred, resentment, bitterness, and unhappiness. In order to be free from this destructive disease, brothers in Islam, you must beautify your heart with taqwa or fear of Allah subhanahu wa ta'ala, and you must be okay or contented with Allah's qada and qadar, with Allah's decree and destiny. You have to acknowledge the fact that luxuries of this world are temporal, but with Allah is everlasting bliss in Jannah. You must equally seek refuge in Allah subhanahu wa ta'ala from this destructive disease of hasad or envy by reciting Qul a'udhu bi rabbil falaq, Qul a'udhu bi rabbin nas, and Qul huwallahu ahad all the time. You should ask Allah subhanahu wa ta'ala to remove it from your heart. Force yourself to speak well about the envy and pray for Allah subhanahu wa ta'ala to bless the person you are envying. This indeed purifies the heart. And you have to remember and keep remembering that envy is the root of many evils and that it harms the envier more than anything else. If these mechanisms, brothers in Islam, are adhered to consistently, they will go a long way towards healing a heart that is diseased by envy. Therefore, brothers in Islam, let's purify our heart from this disease. The happier you become when your heart is cleansed from this disease of envy, your heart becomes filled with tranquility, al-mahabba or love, and your heart becomes more peaceful. May Allah subhanahu wa ta'ala purify our hearts, rectify our souls, and turn away from us al-hasad, envy, and hatred. Ameen. Thumma ameen. اللهم طهر قلوبنا وأصلح نفوسنا واصرف عنا الحسد والبغضاء والشحناء، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.